علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da wannan rana mai albarka da kuma wannan wata mai albarka. Yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, shekara ta zagayo kenan. Kuma Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Abu Huraira wanda ke shiyar Polo Club a nan Sokoto, birnin Shehu, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai albarka a kowane yammaci irin wannan tsakanin ƙarfe 5 zuwa 6. Wannan ita ce shekara ta 11 idan Allah ya sa muna masu rai, wato wadda muka yi tafsiri, wadda Allah ya sa muke masu rai muka yi tafsiri kuma a cikinta. Idan Allah ya kammala mana ita, shekara ta 11 kenan a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya albarkaci karatun da muke yi, ya kuma albarkaci rayuwarmu gaba ɗaya, ya hore mana azumin wannan wata, ya sauwaƙe mana tsayuwarsa, ya ba mu ikon shiga ƙofofin aljanna da aka buɗe, ya ba mu ikon kame kanmu daga ƙofofin nan na wuta da Allah ta'ala ya rufe. Babu shakka, kamar yadda muka sha bayani, arziki ne babba Allah ta'ala ya rayar da kai cikin wannan wata, domin inda za a tara duk tsawon rayuwarka in babu Ramadana a ciki, to za ka tar da an tsere maka, an wuce ka. Ba don watan Ramadana ba, da al'ummomin da suka gabace mu sun kware mu, don suna tsawon rai sosai, amma Allah bai ninka musu aiki yadda yake ninka mana. Sannan ba su da irin wannan wata na wato dacewa da rahama wanda mu muke da shi. Don haka babbar ni'ima ce Allah ya raya mu a cikin wannan wata. Abin da ya fi shi zama ni'ima bayansa shine ka zama kana mai lafiya, domin akwai da yawa da su suke wannan wata amma kwance suke, ba su iya komai. Babbar ni'ima bayan wannan shine Allah ya maka taufiki, ya baka ikon zare damtse, ya baka ikon yin himma wajen bauta masa. Duk mutumin da watan Ramadan ya zo amma bai canza tsari ba, bai canza schedule ba, to wannan bai iya cin garaɓasar Ubangiji ba, bai iya cin moriyar lokuta na alkhairi ba. Saboda haka muna fatar dukkan mu mu zama masu cikakken tsari na tsare sallolin farilla a kan lokaci a masallaci, sannan tsare na filfili na kafin salloli da bayansu, sannan tsare tarawihi wadda ake yi bayan kowace sallar isha'i, sannan yawaita karatun Alkur'ani, sannan yawan yin sadaka ga mabukata. Kuma sadaka ba sai manyan masu arziki ke yi ba, kowa ma yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra." Ku kare kanku daga wuta ko da da balgacin dabino, guntun dabino, ba kammalallen kwara ɗaya na dabino ba, guntun dabino yana iya hana ka shiga wuta idan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Sannan sai sada zumunci.
Sannan bayan haka in an zo ƙarshen wata sai itikafi, ga waɗanda suke da hali sai umara. Akwai ayyuka na alkhairi da yawa a cikin wannan wata, amma babu kamar biyu a cikinsu. Su ne azumi wanda aka wajabta a wannan wata, sai kuma alƙur'ani wanda aka saukar a wannan wata. Waɗannan abubuwa biyu babu mai cetonka daga shiga wuta alƙiyama kamar su. To ga su Allah ya haɗa mana su lokaci guda. Mu yawaita sauraron tafsirin ƙur'ani, mu yawaita tirawar alƙur'ani, mu yawaita ƙiyamun laili muna karanta alƙur'ani. Wannan zai sa masu ceto biyu su yi riganganto wajen tserar da mu ranar alƙiyama, a lokacin da ake cikin tsananin buƙatar ceto. A lokacin ƙur'ani zai zo ya ce a bani wani domin nawa ne, azumi ya ce nima wani a bani shi nawa ne. To ta ina za ku shiga aljanna? Sai a buɗe dukkan ƙofofi, sai Rayyan ta ce ku gabato ni ne taku. Rayyan, kowace ƙofa ana sa mata sunan aikinta ne. Akwai ƙofar sallah, babu salati, akwai ƙofar sadaka, babu sadaqati, amma babu ƙofar azumi, domin azumi kabe baki ne, azumi yunwa ne. Sai aka yi masa ƙofar ƙoshi, sai aka ce babu Rayyan, wanda ya sha ya ƙoshi. Saboda me? Saboda a duniya ya ji kishi, don haka a alƙiyama sai a buɗe masa ƙofar ƙoshi. Don haka kowannen mu ya tashi tsaye domin ganin cewa wannan ƙofa ta tarbe shi ranar alƙiyama. Ya Allah, kai mana dace, ka ba mu lafiya a cikin wannan wata, ka sauwaƙe mana yin azuminsa da tsayuwarsa da sauran ayyukan alkhairi cikinsa, ka sa mu a cikin karɓaɓɓu. Mun saba farkon kowane wata mukan bayyana wasu kunce-kunce, amma bana za mu bari cikin karatu insha Allah za mu samu fa'idodi da dama da suka danganci sha'anin azumi. Za mu tashi a cikin Suratu Taha daga kan aya ta 77. Mun kwana cikin aljanna. Daman na gaya muku muna son koyaushe mu riƙa sauka gidajen alheri. Da aka karanta innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya, sai na ce alaramma wuce wuce ba nan ba. Da ya zo sai ce wa man ya'ti mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula jannatu adnin. Nace to ka kawo mu kwana nan. To sai muka kwana cikin jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Bana za mu tashi wa laqad auhayna ila Musa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر، فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي. Allah tabaraka ta'ala ya buɗe wani shafi na tarihin Annabi Musa. Mun gaya muku tarihin Annabi Musa babban kundi ne, kuma yana da shafuka da yawa, kuma ya zo a surori da yawa. Babu wani annabi da Allah ta'ala ya ambaci tarihinsa cikin Ƙur'ani kamar Annabi Musa, saboda kamanceceniyar al'ummar Annabi Musa da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma kamanceceniyar ƙalubalen da Annabi Musa ya haɗu da shi da wanda Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi. Don haka Allah tabaraka ta'ala ya yawaita kissanta masa labarin Annabi Musa domin ɗaukar irin darussan da ke cikinsa. A wannan sura, Suratu Taha, mun ji tarihin Annabi Musa tun daga farkonta, inda Allah ta'ala ya yi maganan tafiyar da ya yi daga Madiyana dawowa Masar tare da iyalinsa. Ya hangi wuta ya je domin ya nemo wacce za su hasa domin su samu hoso-hoso saboda ana sanyi. A can sai Ubangiji Maɗaukin Sarki ya kira shi ya ba shi annabta. Sannan sai aka zo ga bayanin an aike shi zuwa ga Fir'auna Kuma ya nemi a taimaka masa da ɗan uwansa Annabi Harun, aka ba Harun annabta, aka aike su tare. Kuma Allah ta'ala ya ce sun zo sun nemi Fir'auna ya musulunta, amma ya kiya, ya kangare, har ya kai ga cewa faman rabbukuma ya Musa, wai wane ne ubangijin nan naku? Annabi Musa ya hujjace shi. To sai Allah ta'ala ya gitto da wasu maganganu tsakani bayan da ya kawo cewa an gayyato masu sihiri domin ana so a ƙure Annabi Musa, amma Annabi Musa ya yi nasara. To sannan sai Allah ta'ala ya yi bayanin lokacin da matsi ya yi matsi, Annabi Musa ya yi hijira da shi da mutanensa bisa umarnin Allah. Walaqad auhayna ila Musa, Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa ga annabi mu Musa, an asri bi ibadi, muka ce ka ɗauki bayin mu zaɓaɓɓu ka yi tafiya da su. Wani ya ce to don me kace zaɓaɓɓu? Ai ibadi aka ce, ba a ce bayi na zaɓaɓɓu ba. Eh, zaɓaɓɓu ake nufi, domin al'ibad jam'i ne na abd. Shi kuma abd ana yi masa jam'i biyu ne, ana yi masa jam'i abid, ana yi masa jam'i ibad. Duk lokacin da ka ji Ƙur'ani ya ce abid, to yana maganan bauta ta haƙiƙa ne, tsantsar bauta, zamewar ku bayi na ƙware kake ko mugu, kai bawan Allah ne, ko kana so ko baka so. Amma in Allah ya ce ibad, to yana nufin na kirki, zaɓaɓɓu na ƙware a cikinsu. Fabashir ibad, su wane ne? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah ya gama Iblis ya ce bayina zaɓaɓɓu baka da iko a kansu, baka iya halaka su. Kuma a wata ayar ya ce bal ibadun mukramun. To duk inda ka ji ibad zaɓaɓɓu ne. Don haka Allah ya ce ma annabinsa Musa an asri bi ibadi, ka yi tafiyan dare da zaɓaɓɓun bayina. Kaga hikimar larabci. Yanzu da sanin cewa asiri da dare ake nufi, da sanin cewa ibadi zaɓaɓɓu ake nufi, duk sirri ne na harshen larabci. Domin Isra tafiya ce, amma ba a yin ta sai da daddare. Sayir tafiya ce, ana yin ta da rana. To kaga balarabe ɗaya iya wannan rarrabewar. Idan ka zo ka taya ni fira da rana, ka zama mini anis. Amma idan na koma gida aka taya ni fira da daddare, to ita wacce ta taya ni fira sunanta Samira. Kun fahimta? To balarabe ɗaya ke da irin wannan. An asri bi ibadi, ka yi tafiyar dare, ma'ana ka bar gari ka yi hijira da kai da al'ummarka. An ce su 300,000 ne. Kun ga babban runduna ce. Ku yi tafiya amma kar ku fita sai da daddare, saboda dare ya fi sirri, dare ya fi natsuwa. Kafin a ahabo a yi gangami a yi shiri a cin maku, to kun riga kun kai inda ake so ku tsallake. Wannan ya faru ne bayan da Fir'auna ya bushi iska, ya shirin ta'addanci, ya tara mutane. Arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Sun ɓata mana rai, wa'innan mutanen Musa sun fusata mu. Haka duk inda soja yake a ƙasar Masar a tattaro shi, da soja mai kare mai girin kaya, da soja mobile, da soja na sama, da soja na ruwa, da soja na ƙasa, da kowane irin soja a tattara su, yau za a yaƙi Annabi Musa. Sai Allah ya ce to ku fita, akwai abin da muke nufi. Haka Annabi Musa bai yi hijira don ƙashin kansa ba, don raɗin kansa ba, ya yi hijira ne bisa umarnin wa? Bisa umarnin Allah. To Allah ya ce fa'atba'uhum mushriqin, sai su kuma mutanen Fir'auna suka bi su suna wayuwar gari. Kenan sai da Annabi Musa ya kashe dare yana tafiya, sannan sai Fir'auna ya taso. To amma matsala ita ce akwai inda ba a iya wucewa, shine an zo ga teku. Kaga an yi tafiya amma kuma an yi ciris, ba wurin zuwa. Sai Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. To in kun je teku, fadrib lahum tariqan fil bahri, wannan sandar taka ta mu'jiza aikin ta bai kare ba, nan ma za ta yi aiki.
Ka buga teku da wannan sandar, za ka samu tariqan fil ardi yabasa. Ga ka'ida, ko da janyewa teku yayi, laka kaɗai ta isa ta hana runduna mai mutum 300,000 tafiya. Sai ta isa ta kafe kafafun raƙumansu ko dawakansu ko kafafunsu su in da ƙasa suke tafiya. Amma sai Allah ce yabasa. Teku zai buɗe, zai fidda hanyoyi guda bakwai, kuma hanyar za ta zama sumul sumul kamar an shafa kwalta. Ya basa busasshiya, la takafu darakan, ba za ka ji tsoron a cin maka ba, wala takhsha, ba za ka ji tsoron ka nutse a cikin teku ba. Wannan shi ba Annabi Musa ƙarfin imanin da lokacin da aka zo aka yi tsaye, mutanen Fir'auna suka gabato, Allah ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Lokacin da suka ga juna, tara aljam'ani, rundunoni biyu, kowa ya ga wani, matsala ta faru kenan. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, suka ce wallahi mun bani, an kewaye mu, an gama da mu. Qala kalla, ya ce ƙarya ne, inna ma'iya rabbi sayahdin, Ubangiji na na tare da ni, shi ya ce na hijira, shi ya ce zai mani hanya, kuma hanyar za ta samu, ku kwantar da hankalinku. To sai suka ya bugi sanda, fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, Fir'aunu ya bi shi shi da rundunarsa. To da suka tsallake, sai Annabi Musa ya waigo, sai ya so ya koma sa sanda ya buga, wai to teku yanzu tunda mun fita ka sake haɗewa. Sai Allah ya ce masa watrukil bahra rahawan, ba aikin ka, tafiyar ka kawai, ka ƙyale tekun haka nan yadda ka gan shi. Watrukil bahra rahwan innahum mughraqun, za su nutse a cikin, kwantar da hankalinka. Fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, sai Fir'aunu ya bi su da rundunarsa. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Allah ya ce irin bala'in nan na teku da ya nutsa da su, to sannan ne ya nutsa da su, sai ya lulluɓe su. Teku ya wato bayan Annabi Musa ya gama fita da jama'arsa, mutum na ƙarshe ya fita, shi kuma Fir'aunu mutum na ƙarshe ya gama shigowa teku. Wanda shi zuna maka girman tekun, ga hanya babba har guda bakwai, amma duk rundunonin gaba ɗaya sun shiga a ciki. To sannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya nutsar da su. Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'aunu ya halaka mutanensa, ya batar da su, wa ma hada, bai shiryar da su yadda ya ce ba, don ce musu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni fa abin da nake gaya muku dan shine ra'ayina, sannan ba wani abu nake shiryar da ku ba illa wato hanya ta tsira. Maƙaryaci. To ashe hanyar halaka ce zai kai su. Da haka ba kowane mai daɗin baki ne yake kan gaskiya ba, ba kowane ne yake ce maka taho ga hanyar aljanna, aljannar ce yake so ya kai ka ba. Da yawa wanda yana so ya kai ka, yana gaya maka zai kai ka hanyar aljanna, amma wallahi sarƙoƙin wuta ne a hannunsa, kibiyar wuta ce take fita daga bakinsa, ko da ya ja aya ya ja hadisi. Domin sau nawa ne aka batar da mutane alhalin an ja musu aya an ja musu hadisi. Sai Allah ya ce mai
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Wa inni laghaffaru.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Ya bani Isra'il. To bayan da Allah ta'ala ya tsirar da su, su ne banu Isra'il, zuri'an Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda su suka bi Annabi Musa. Allah ya ce kad anjaynakum min aduwikum, to yanzu fa mun kuɓutar da ku daga makiyinku.
Yanzu Fir'auna ya halaka. Wa wa'adnakum janibat turil ayman, sannan kuma mun yi maku alkawari na haɗuwa da ku a sashen ɗuri Sina'a, ɓangaren dama na wannan dutsen. Wato lokacin da aka ce ya zaɓi mutane 70, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, su 70 aka ce su je su ga Allah, kai su yi magana da Allah, su ji maganar Allah. Kun ga wannan daraja ce. Da daraja ta ɗaya ko taimako na ɗaya, an halaka Fir'auna. Ta biyu, an zaɓi mutane 70 daga cikin malaman su je su gana da Allah. Wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, kuma da batu ya ɓaci, da yanayi ya canza, da yunwa ta samu, da kuka shiga fatara kuna cikin daji, mun saukan muku da almanna wassalwa. Malamanmu suna fassara alman da darba, wato wani abin sha ne Allah ta'ala ke sauko da shi daga sama. Da ya sauko sai ya laƙe kan wato ainihin ganyayyakin itace, sai su kama su tatse. Gashi mai haske, gashi mai ɗanɗano mai daɗi kamar zuma. Duk abin da ka haɗa shi da shi zaka ci. Haka in kana da 'yar gurasa ka tsoma ya zama miya. In faro-faro kake sai ka zuba masa ruwa, sai ka kaɗa ka sha, sai ka ji wani juice mai daɗi. To kaga abin sha shi kaɗai bai isa. Allah ce wasalwa, sai muka kuma aiko musu da naman tsuntsaye kyauta. Malamanmu suna fassara asalwa da tantabaru. To amma daga baya ta bayyana salwa wani tsuntsu ne da bai kai girman tantabara ba, ƙarami ne ƙwarai. A ƙasashen Europe Allah ta'ala ya fi halittarsa, amma saboda tsananin sanyi da ake ƙasashen Turai sai yakan gangaro ƙasashe masu zafi, yakan shigo nan, yakan shigo Middle East, wani lokaci kalilan yana shigo a cikin Afirka, ba cika samun sa ba. Sannan salwa tana da amfani mai yawa. Namanta yana da amfani, yana gina jiki, yana ba da lafiya. Kwanta ana magani da shi, gashinta shi kanshi ana jiƙa shi ya zama magani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu waɗannan ni'imomi kyauta, amma sai suka ce me? Ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, ud'u lana rabb, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Duniya na can ko ana cin albasa, ana cin tafarnuwa, ana cin tattasai, ana cin tarugu. Mu kabar muna ta cin yan shila daga aljanna. Haba Annabi Musa, baka mana adalci ba. Lan nasbira ala ta'amin, kullun abinci guda, kullun daga naman tsuntsu sai juice din zuma sama, daga tsuntsun aljanna sai madarar sama'u. Haba Musa, baka mana adalci ba. Kai mu a fidda a saukan mana da ruwan sama, mu je mu noma albasa, mu noma tarugu, mu noma tattasai, mu noma wake, sai mu dafa da kanmu mu ci. Ba a taɓa butulu duniya irin Bayahudi ba. Babu wanda Allah yawa baiwa ya butulce bisa kamar Bayahudi. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce muka gaya muku cewa ku ci daga daɗaɗan arzikin da muka ciyar da ku. Muga suratul Baqara sai Allah ta'ala ya ƙara da wata ni'ima, ya ce wa zallalna alaikumul ghamam wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Anan sai ka ƙara da abin da ba a faɗa a Baqara ba, wala tataghaw fi. Wannan su ne mutashabihatul Qur'an. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kitaban mutashabihan, littafi ne mai kama da juna. Masaniya magana kwankoma ta ake yi, amma duk inda aka maimaita ta sai ka ji wani abu da ba shi aka faɗa a can ba. Don haka ƙalubale gare ku masu har da Qur'ani, wala tatghaw fi, kada ku wuce gona da iri wajen ci da sha. Wuce gona da iri kala biyu ne, ko dai ka nemi abin da ba naka ba, ko kuma ka ci naka fiye da yadda ya kamata. Arziki dole ne ka neme shi ta hanya halastacciya. Ka je ka yi sana'a, ka yi ƙira, ka yi jima, ka yi saƙa, ka yi rikodin, ka yi rubutu, ka yi abin nan, kowane irin aiki, ko ka yi noma da ƙarfin jikinka, ko ka yi amfani da basirarka, ko dai kowace hanya halastacciya. Amma kar ka bari sai wani ya aje ka ɗauka. Kar a baka amana ka dahe. Kar ka yi sama da faɗi ko ka yi babakere akan kuɗin al'umma. Wannan shine ba halalta. Shi Shine wala tatghaw fi, kada ku wuce gona da iri. Ko kuma ka nemo halal din amma sai ka ci fiye da yadda ya kamata, kai almubazzaranci wajen ci, shi ma wannan tagawa ne, wuce gona da iri ne. Wala tatghaw fi, kada ku wuce gona da iri wajen ci abinda muka azurta ku. Fa yahilla alaikum ghadabi, idan kun yi haka fushi na zai sauka akan ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushi na ya sauka a kansa to fa shi matsala ta samu gare shi. Faqad hawa, ya suntuɓo daga sama kuma zai faɗa rijiya. Wa inni laghaffarun liman tab, Allah ce kuma ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba. Ghaffar, kun gane sai aka yi amfani da sigatu mubalagha, shi yasa muka fassara shi da mai yawan gafara. Sigatul mubalagha tana da siga ƙasa da ita. Kun ce ghaffarun, akwai gafirun, ko ba ka ba? Ni mai yawan gafara ne, to kuma mai gafara ne, tun da gaffarun ne kuma ghafiru zambi ne, kuma ya faɗi haka, ghafiru zambi wa qabilu taubi shadidul iqab. To sai wani ya ce to ai Allah ta'ala ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Zallam, sai amfani da kalmar zallam, mai yawan, ubangijinka ba mai yawan zaluntar bai bane. A to mai zaluntar su kaɗan ne kenan? A'a, sigatul mubalagha fi ghairi babiha. Wannan kuma shi kuma wani uslubi ne na larabci sananne. To mubalagha in ta zo takan zo a ɗayan biyu, takan zo fil hadath, al mubalagha fil hadath. Ka ci abinci sai aka ce malmala nawa, aka ce malmala 7, ce wa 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 wa, lalle a kulun ne, mai yawanci ne, ci garai da yawa. To kun ga mubalagha fil hadath kenan. Akwai al mubalagha fi takraril hadath. Shi kuma wannan loma 7 ya ci, amma ya ci ƙarfe 7, ya ci ƙarfe 10, 11:30 ya ci, ya ci ƙarfe 3, 5 ya sake ci, shi ma ya zan me? Akalun ko akulun. To da Allah ta'ala ce wa inni laghaffarun, hal ghufranuhu aw al mubalaghatu fil ghufran fil hadath aw fi takrarihi? Fil kull, fil jami'. Ƙwarai kuwa, domin akwai laifin da ganin kake kamar ya fi ƙarfin Allah ya gafarta shi, amma Allah ya mai da shi ba kuma bai gafarta. Kaga mubalagha fil hadath kenan. Sannan kuma Allah ya gafarta mini, ya gafarta maka, ya gafarta ma wannan, ya gafarta ma wancan, ya gafarta mana nan, ya gafarta ma al'umman musulmin Sokoto, ya gafarta mana Najeriya, ya gafarta mana duniya gabaki ɗaya, kuma ba komai bane a gare shi. Gafarun kenan. Kuma jiya an yi zunubi ya gafarta, yau an ya gafarta, gobe ma in an yi kuma aka ce Allah gafarta mana kuma zai gafarta. Shine gaffarun. Sai ce liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mai yawan gafara ne, mai saurin kai gafara ta ne ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aikin ƙwarai, sannan kuma ya dage kan shirya. Thumma ihtada. Don wani zai ce a to ya tuba, ya yi imani, ya aikin ƙwarai, to wace shirya ake nema? Dagewa akan ta ake so, ko kuma yaƙini a cikin ta, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara, walam yashkuk ko yushakkik fihi, bai sa ku kwanto cikin imanin nasa ba. Shi yasa kullum muke addu'a a cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Wani evangelist da muka taɓa muƙabala da shi, ba ku manta ba, 95 ne ko 1995, ya ce to ai kuma duk batattu ne, yanzu kuke roƙon Allah shirya. Saboda shi yana batacce sai ya ɗauki mu batattu ne, mu kuma dawwama akan shirya muke, saboda ba wani sakan guda ɗaya wanda muke rayu a cikin sa wanda ba buƙatar shirya Allah. A shi yasa kullum ihdina siratal mustaqim zidna hidayatan wallazina ihtadaw zadahum hudan, shirya ƙara ta ake yi. Don haka ko kana shiryayye, nemi ƙarin shirya, nemi tabbatuwa akan shirya. Sannan shirya tana buƙatar ilimi, ilimi kuma ya fi ƙasa yawa. Don haka kullum kana buƙatar ƙari. Shi yasa duk ka je makaranta ta sunna sai ka ji ka ƙara shirya, sai ka ji ka ƙara sanin abin da da baka sani ba, sai ka ji zuciyarka ta ƙara son Allah fiye da yadda take son sa, Sai ka ji ka ƙara miƙuwa akan miƙaƙƙiyar hanya da tabbatuwa akan ta fiye da yadda kake akai. Shi yasa kullum ake so ka lizimci karatu kuma ka lizimci aiki da karatu. Na'am.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم
Ƙarfe da kuke sa karatu?
To yanzu na ganin ana tafiya za a yi shi na ganin ƙarfe
ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم
Awa 1 ne ko minti 30?
awa 1 ake sawa complete.
العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Na'am.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Ai baka kammala ba. Fa akhraja lahum.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Barakallahu fik. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Allah ya ce to me yasa ka gaggawa ka bar mutanenka ya kai Annabi Musa? Wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan da ya zaɓi waɗancan mutane 70 domin ganawa da Allah, to kuma sai ya bar su ya gaugawa ya je dutsen Turi Saina domin ya gana da Allah. Qala hum ula'i ala athari. Sai Allah ta'ala ya ce, sai Annabi Musa ya ce su waɗannan suna nan tafi bayana. Wannan ɗaya daga cikin fassarori biyu na malamai kenan. Ina ka baro mutanenka? Sai ce hum ula'i ala athari, suna can na bar su suna bin sawuna, addinin da nake shi suke yi. Shi bai san sun canza bayan ya baro ba. A nan wurin Ubangiji zai samu labari. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ubangiji na yi gaugawar zuwa gare ka ne domin ka yarda da ni. A fassara ta biyu malamai suka ce a'a, hum ula'i ala athari, suna nan tafe su ma waɗannan da na zaɓo su 70, ko kuma waɗancan da na baro ala asari suna nan akan addinin da na bar su, akan sawun da na taka. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumak. Sai Allah ya ce to bayan ka baro Annabi Musa mun fafitini mutanenka. Min ba'dik, bayan barowarka mun fitine su. Fitina a nan tana nufin jarabawa, fitinuwa daga addini. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat, barin addini, a tilasta ku sai kun fita addini. To amma a nan ba tilastawa ba ne, gwada musu aka yi suka bi. Samiri, Musa Samiri, Musa ibn Zafar as-Samiri ya kwana da su, ya ɗora su akan hanya wadda abba da ba miƙaƙƙiya ba. Wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Annabi Musa lokacin da Allah ta'ala ke bashi wannan labari bai san cewa sun ɓace ba, don haka ransa ya ɓaci, ya fusata, kuma gashi ya karɓo alluna daga wurin Ubangiji. Faraja'a Musa ila qaumi, sai Annabi Musa ya koma wurin mutanensa ghadbana asifa, yana cike da fushi, yana mai damuwa, yana jin bakin ciki. Don me mutanen nan da Allah ta'ala ya tsirar da su daga fitinan Fir'auna yau za su faɗa fitinan shirka? Qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana. Yace ya ku mutane na, alam ya'idkum rabbukum, ashe Ubangijinku bai maku alkawari ba, wa'dan hasana, alkawari kyakkyawa, shine alkawarin samun ɗaukaka, Alkawarin samun girma, alkawarin samun gafara da samun aljanna. Alam ya'idkum, dole ne amsa ita ce bala. Ƙa'idar ita ce kullu fi'lin mudari'in majzumin bilam masbuqin bil istifham fa jawabuhu bala. Fi'lun majzum ya'idkum, alam ya'idkum, masbuqun bil istifham, to duk inda yazo a Qur'ani to mudari'uhu yanqalibu ila madin wa nafyuhu yanqalibu ila isbat. Alam ya'idkum, amsar ita ce bala wa'adana. Alam nashrah laka sadrak, bala sharahta sadri. Alam naj'al lahu aynayn, bala ja'alta lahu aynayn. Alam nuhliki al-awwalin, bala ahlakta al-awwalin. Ka'ida ce. Alam ya'idkum, ashe bai muku alkawari ba? Bala, yayi muku alkawari, wa'dan hasanan, alkawari mai kyau. Afatala alaikum al'ahdu, shin wai lokaci ne yayi tsawo? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko dai fushin Ubangiji ne ba ku damu ya sauka akan ku ba? Fa akhlaftum maw'idi, wannan yasa kuka saba ma wato ainihin alkawarin da ne da ku na tsayawa akan addini. Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina, suka ce wallahi Musa, ba bisa zaɓin kanmu ne muka saba alkawarin ka ba, mu muna nan kan addini da ka tafi ka bar mu. Walakinna ummilna awzaran min zinatil qawm, amma abin da ya faru shine muna ɗauke da amana ta kayan ƙawa na mutanen. Su waye mutanen? Fir'aun, mutanen Fir'auna, Ibtawa. Lokacin da ana zamantakewa su ne 'yan bariki, suke da bankuna, suke ajiya, suke da akwatunan ajiye zinari. Don haka su ake kawo masu ajiye Banu Isra'il. Kenan suna ɗauke da ajiyar kayan jama'a, kuma jama'ar nan kafirai ne, kuma yanzu Allah ya halaka su. Suka ce faqazafnaha, saboda tsantseni sai muka je muka zubar da su wani guri don kada mu ci haram, kada mu ci amana. Don haka sun yi tsantseni daga cin haram, daga cin kuɗin kafirai, amma sun faɗa cikin shirka. Wannan shine ƙarshen duk wanda yake da ɗan ƙaramin ilimi wanda ake cewa ƙuƙumi ne, ya jefa kansa cikin halaka. Ibn Umar radiyallahu anhuma ya taɓa samun wata tambaya daga wani mutumin Iraki, irin khawarijawan nan ko 'yan Shi'a, kun san duk can aka yi su. Sai yana tambayar sa wai idan mutum ya zauna bai sani bai take kuda, wannan jinin kudan da ya hau rigarsa ko sallarsa ta inganta ko ta ɓaci? Sai ce kalli wannan, yana tambayar jinin kuda, amma ga jinin Husaini nan a wuyansa, jinin jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka kashe jinin Husaini, ba su yi tsantsenin jinin jikan manzon Allah ba da ɗayansa ba, amma suna tsantsenin jinin kuda, wai an taka shi ana sallah. To wannan shine abin da aka fi sanin khawarij da shi, cewa suna ta'ammuk matuƙa, amma kuma suna da ƙarancin sanin maganar Allah matuƙa. Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu taraqiyahum ko la yujawizu hanajirahum. Sun iya kalkala, sun iya gunna, sun iya madda, suna jan aya sai ka razana, amma menene take nufi ba su sani ba. Haka suna ɗaukar ayoyin Allah suna ɗora inda bai dace ba. Ayoyin da Allah ya faɗa kan kafirai su ɗora akan musulmi, su kafirta musulmi, su halasta jininsu, su yaƙe su. Ya sai kaga wani ya jefa ban masallaci ana sallah kuma ya ɗauka ya yi jihadi. Duk da wanda ya kashe masu laifi, masu fasikanci ko masu shirka, wuta ya kai su inda shaidan yake so. Shi annabi na yake so a kai mutane aljanna. Saboda in kai jakadan annabi ne, to ba manufarka halakawa ba, manufarka rayawa, manufarka a gane. In kaga kafiri ya faɗa wani gangare inda zai suntuɓa, Ya halaka, sai ka kama hannunsa ka hana shi. Saboda me? Saboda in ya mutu yanzu wuta yi, amma in ka tserar da shi yana ya gobe musulunta, sai ya tafi aljanna. To wannan shine fiqihun shari'a, shine fiqihun maqasid. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lokacin da suka shiga yaƙi da Tattar, kusan bayan da Tattar suka gama fitinan, suka gama ɓannarsu, sai Allah ta'ala ya sa wannan sadaukin jarumi Ibn Taymiyyah ya bi sarakuna ya tilasta su sai an yaƙe su. To ana wannan yanayin ne sai suka biyo wani gungu na Tattar, sun sha giya, sun bugu, sun yi bacci, ga tulunansu na giya. Sai wani ce bari mu fasa giyan nan mu yi na hayu anil munkar. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce ai wannan giyar ita ce ma'aruf a nan, domin shan giyar da yasa suke bacci, da sun farka kisan musulmi za su yi. Kaga fiqhul maqasid. Zaka inda ma kana iya nemo ta giya ka ƙara musu yi tasha su yi ta baccin, alheri ne, ba laifi ba ne ba. Shan giya gare su abu ne mai sauƙi, zubar da jinin musulmi shine babban. Shi yasa suke cewa laysa al-faqihu man ya'rifu khayra al-khair, laysa al-faqihu man ya'rifu al-khayra min ash-sharr, innama al-faqih man ya'rifu khayra al-khayrain wa sharra ash-sharrain. Alheri da sharri a fili suke, kowa yana iya gane su. Amma idan ga alkhairai biyu wani ya fi, ko kuma ga sharri biyu wani ya fi sauƙi sauƙi, ga baki ga baki kirin, ga fari ga fari fes, to nan ne sai mai hankali yake ganewa. Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi. Suka ce amma mu muna ɗauke da nauyayen kayayyaki daga kayan ado na mutanen Fir'auna. Faqadhafnaha, sai muka zubar da su. Fakadhalika alqasamiriyu, shi ma Musa Samiri haka ya jefa nasa. To amma kuma sai ya musu wani siddabaru, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Daga wannan wareware, daga wannan munduwoyi, daga wannan sarƙoƙi na zinari da aka tattara, sai Musa Samiri ya fito da ijlan jasadan lahu khuwar, ya fito da wani gangar jiki na ɗan maraƙi, kuma yana ruri, yana gunguni. Faƙalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sai suka ce wannan fa shine ubangijinku, ga gunkin ku nan da ya kamata ku bauta ma. Musa Samiri nan gaba Allah ta'ala zai faɗi yadda yayi wannan ɗan maraƙin. Amma anan Allah ta'ala yana nuna mana yadda aka wautar da tunaninsu, saboda daman su wawaye ne. Da fitowarsu daga teku, gabansu Allah ya halaka Fir'auna. Abu na farko da suka fara yi ma Allah tukuici da shi, atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Ku wawaye ne. Shi zai ce wawaye, ba ni na faɗa ba, Annabi Musa ya faɗa. Sabban sa ne duk duniya sun fi kowa alheri a lokacin, amma tare da haka wawaye ne, saboda su kaɗai ne musulmin. Innakum qaumun tajhalun. To da Musa Samiri ya ga haka, sai ya zo ya kaga gunki, sai ce hadha ilahukum wa ilahu Musa. To daman ga gunkin na wanda shine Musa yake bauta. Fa nasiya. Man alladhi nasiya? Musa. Ayyu Musa? As-Samiri aw Musa an-nabi? Bi kullin qil. Kowanne malamai sun faɗa. Fa nasiya as-Samiriyu ay taraka imanahu, takhalla anil iman, ya rabu da imani ya faɗa shirka kuma ya koyar da shirka. Ko kuma inna hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya Musa wa dhahaba limunajati ila turi Saina. Ai da man can yaji turi Saina wannan ne yake gana, gashi nan ya taho, da haka ku ci gaba da bautarsa kafin Musa ya dawo. An ce mutum 12,000 suka bi shi kan wannan halaka. Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan. Shin su ba su da hankali ne, ba su da wayo, ba su ganin wannan in sun magana bai maidawa? Wala yamliku lahum darran wala naf'a, bai iya cuta musu, bai iya amfanin su. Yanzu ai wanda aka ya zama shine wanda za a bauta ma. Walaqad qala lahum Harun.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na'am.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Walaqad qala lahum Harun min qablu. To da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi, bai bar mutane babu jagora ba, kamar yadda ya zo a Suratul Araf. Kusan wannan kissa ba inda aka shimfiɗa ta da tsawo da faɗi da dukkan episodes nata, shafi shafi nata, kamar cikin Suratul Araf, tun daga aya ta 103 har zuwa aya ta 162, aya 53, maganar Annabi Musa da jama'a ake yi. Can ne Allah ta'ala ce wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih, fatamma miqatu rabbih. Yawa, don wani ba kauye ya karanta fatamma miqatu rabbih 50 laila, sai Balarabe ya watsa masa mari, ya ce la tujidu taqra wa la tujidu tahsib. In baka yi karatu ba to lissafin ba, an ce 30, an ce 10, kuma ka ce 50, kaga 40 kenan. Allah ce wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Sai Annabi Musa yayi ma dan uwansa Haruna wasici, ya ce masa ukhlifni fi qaumi, ka zauna ka zama khalifa na a cikin mutane na, ka kula min da su, wa aslih, ka yi gyara. Ku ja layi ƙarƙashin wannan kalma, wa aslih wala tattabi' sabila al-mufsidin, kada ka bi hanyar waɗanda suka yi barna. Wannan ya nuna Annabi Musa kafin ya tafi ya sa akwai mufsiduna fil ardi a cikin jama'arsa. To Annabi Harun lokacin da ya lura wannan barna ta riga ta faru, sai ya ja hankalinsu. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bih, ya ce ya ku jama'a, wannan dan maraƙin fitinar ku ne aka yi da shi. Wa inna rabbakumur Rahman, Ubangijinku shine sarki mai rahama. Wannan kun ba mai rahama ba ne, wannan bai ji bai gani, wannan bai iya amsa tambaya in an masa, wannan bai iya karɓa buƙata in an roƙe shi. Da haka fattabi'uni wa ati'u amri, ku biyo ni, ku yi da'a ga umarnina. Qalu lan nabraha alaihi akifin, suka ce a'a wallah, mu kan ba za mu gushe ba muna dukufa akan bautarsa hatta yarja ilaina Musa, sai radda Musa ya dawo in ya ce ba shi ba ne sannan mu canza. Kun tabbatar da wawaye ne. Haruna fa annabi ne kamar Musa, duk da yake Musa shine babba, kuma kamar yadda muka faɗa shi ya roƙa masa annabtar, amma annabin Allah ne. Sai suka ce a'a, mu sai dai idan Musa ne da kansa ya ce ba shi ba ne to sannan sai mu bari. To da Annabi Musa ya dawo kai tsaye sai ta ga shugaban da ya wakilta. Qala ya Harun ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Sai ya kama gemunsa, ya kama gashin kansa, ya girgiza shi, ya ce ya Harun ma mana aka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka lokacin da kaga sun ɓace sun kama shirka, alla tattabi'ani, ka bi ni ka ce in dawo. Afa asaita amri, ka saba umarni na ne? قال يا ابن أم لا تأخذ برأسي ولا بلحيتي ولا برأسي. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. Sai masa kalma mai taushi, uwa ɗaya uba ɗaya suke da Harun, amma sai ce yabna umma, haba ɗan uwata, sai jingina shi inda tausayi yake. Domin uba in aka ce baka zuwa makaranta yana iya kwalɗe maka fata, amma uwa sai ta jawo ka tana haba ɗanga, kai da nake so ka zan minista, kai da nake so ka zan sarkin malamai, kaza kaza kaza, ko ba haka ba? Tausayi da jin kai. Sai ce yabna umma, ya ba ɗan uwata, Ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi, kar ka kama gemu na, kar ka sakan min gemu na, sakan min kai gashin kaina. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il. Abin da yasa ban bi ka ba, tsoron nan in na tafi ka ce na raba kan banu Isra'ila. Walam tarqub qawli, ka ce ban bi maganar ka ba. Ai kai ka ce mani me? Kai ka ce mini ukhlifni fi qaumi wa aslih, kai gyara. To ƙarƙashin kalman gyara ne yasa na tsaya ban bi ka ba. Gashi ana shirka amma ban tafi in faɗo maka ka hana su ba. Saboda me? Saboda idan na tafi za a ƙara samun rabuwar kai. Duk a cikin Alkur'ani babu inda aka bayyana muhimmancin shugabanci kamar a wannan aya. Domin duk duniya ba abin da Allah yake kyama kamar shirka. Ga mutum 12,000 suna shirka, amma Annabi Haruna bai je ya kai ƙararsu ba. Saboda me? Saboda shine shugaba, idan ya ɗaga za a samu rabuwar kai. Haka shugabanci wajibi ne. Babu al'ummar da za ta iya zama babu shugabanci. Shi yasa malamai ke cewa wato shekara ɗaya da shekara 1000 da shugaba azzalumi ya fi dare ɗaya babu shugaba. Idan kuna musu wannan magana, ku tambayi Larabawa lokacin da suka yi tawaye ma shugabanninsu, tun daga Burgiba aka fara, ko Burgiba aka fara, aka gangaro ga Mubarak, aka je ga Gaddafi. Kafin Gaddafi sai da aka je Bagadada aka sumbule Saddam, aka je ga Ali Abdullah Salih na Yaman. Duka tambaye su me ya faru bayan babu shugabanci. Ya Iraki take yau bayan an kawar da shugaba mai ƙarfi da ake ganin su azzalumi? Kai ku tambayi mutanen Somaliya, wanda ya tara sama da malaman sunna 100 ya yi musu yankan rago, Siad Barre. Bin Baz, Allah ya gafarta masa, ya ɗauki waya ya buga ma sarki, wane ne lokacin, Sarki Faisal. Ya roƙe shi ya ce ya yi agaji ga malaman sunna, ga su can za a kashe su. Sarki Faisal ya yi telegram ya aika masa Siad Barre. Siad Barre ce a je a kashe su, sannan a faɗa masa cewa telegram ɗinsa ya zo a makare. Duk duniya ta tsine masa Siad Barre a wancan lokaci. Amma ka tambayi mutanen Somaliya, daga kawar da Siad Barre zuwa yau wani irin bala'i suke cikinsa? Mulkin Siad Barre ya fi masu alheri ko yanzu? So shugabanci dole ne, in na ƙwarai in mugu. Inda duk aka ce za a jaye tsaro na hukuma, za a jaye kwarjini na shugabanci, to shi kenan al'umma za ta koma kamar adawa, kowa zai yadda ya ga dama. Su ko mutane, law yutan nasu bi da'awahum ladda'an nasu dima'a qaumin wa amwalahum. Inda za a ƙyale kowa duk abin da ya ce nawa ne a bashi, to wani zai zo ya haka kawai ya ce wane ina bin sa jini ya kashe dan wani, sai ya kashe shi. Wane ya dibi zungure ne mota kai ce ta wace ya ɗauka. To dole ne sai ya zan akwai doka. Allah ya ce qala fa ma khatbuka ya Samiri.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Innama ilahukum.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Wasi'a kulla shay'in ilma. Qala fama khatbuka ya Samiri. Annabi Musa ya juyo ga Musa ibn Zafar.
As-Samiri ya ce masa, ma khatbuka, me matsalarka, me ya aukar da kai cikin wannan babbar musiba ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bih. Sai ce na ga abin da ba su gani ba ne. Faqabattu qabdatan min athari rasul. Lokacin da Jibrilu ya zo zai halaka mutanen Fir'auna, na ga sawun takun, wato na ga takon raƙumarsa ko kuma dokinsa ko abin hawansa. Faqabattu qabdatan min athari rasul. To sai na ɗebo wannan ƙasar, kuma na lura duk inda ya taka ya cira wurin zai zama kore, sai na ɗebo ƙasar, sai na fara tunanin me zan yi da ita. Fanabastuha, sai na watsa ta ga wannan kayan ado da suka tara. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, ni dai haka dai rayuwa ta gwada ni. Kaga yan arayita masu amfani da son zuciya, masu amfani da abin da suka gani ko suka ga dama. Wasu malamai kuma suka ce a'a, shi kansa Musa Samiri ai rainon Jibrilu ne. Ibn Kasir ya kawo wannan cikin tafsiri da wasu malamai, cewa lokacin da aka haife shi mahaifiyarsa ta ji masa tsoro, sai ta je ta jefa shi wani wuri a daji ko kuma a kogo, yana jinjiri, ta gudu ta bar shi. Sai Allah ta'ala ya ku Jibrilu yana sa yatsansa a bakinsa, in ya sa wannan yatsa sai ya tsotsi madara, in ya sa wannan yatsa ya tsotsi zuma, in ya sa wannan yatsa ya tsotsi ruwa, haka har ya girma. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa idza lam tusadif fi banika inayatan faqad kadhaba ar-raji wa khaba al-mu'ammilu, famusa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu fir'aunu mursalu. Duk ƙoƙarinka, duk ƙwazonka wajen tarbiyya, idan ba Allah ne ya sa maka hannu ba, to ka za ka samu matsala. Yace domin Musan da Jibrilu ya yi reno kafiri ne, Musan da Fir'auna ya yi reno manzo Allah ne. Kaga ashe ba daga wannan tarbiyyar bace, daga taimakon Allah ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce qala fadhhab, sai Annabi Musa ya ce masa to ka tafi, fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Ga wata hukuba na Allah ya saukar maka, daman kana neman girma ne, kana neman suna ne cikin jama'a, to an raba ka da su. Fa inna laka an taqula fil hayati, fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Duk inda ka je a rayuwa zaka rinka kar a taba ni, kar a taba ni. Mutumin da ake so ake ƙauna, me ake so ai da shi? Ai musafa da shi ko a kama hannunsa, to shi gudun mutane yake, kaga girma ya faɗi. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kuma kana da wani lokaci da ba za a saba masa wani alkawari. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa, ka duba ubangijin nan naka, gunkin nan da ka dukufa kana bauta, lanuharriqanna, muna shirin ƙone shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu sheƙe iskansa a cikin ƙasa da cikin teku. Innama ilahukumullah, ubangijin ku na bauta Allah ne shi kadai, alladhi la ilaha illa hu, wanda babu wanda ya cancanci bauta sai shi, wasi'a kulla shay'in ilma, Allah ya yalwaci komai da sani, ba abin da Allah bai sani ba. Wannan aya tana buƙatar ƙarin sharhi, amma lokaci ya riga ya ƙure mana, haka za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da mai kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa ya mana gafara. Muna da kafin maganar baƙonmu, ya sunan gidan rediyon ku? Wani sabon gidan rediyo ne mai Caliphate FM, kuma sun sanar da ni cewa wani daga Abuja ya turo su su yi rikodin wannan karatu, su riƙa sanya shi na awa guda kullum. Amma sun riga sun ɗauka yau, ba su faɗi lokaci bai, don sun faɗa za mu faɗa muku. 12 zuwa ƙarfe 1 na rana kowace rana. To Allah ya saka masa da alkhairi, lokaci ne mai kyau. Muna da bako daga birnin gwamna wanda iso birnin Shehu, Sheikh Musa Asadus Sunnah, zai gabatar da tafsirin Alkur'ani a wurare biyu in Allah ya so. Zai gabatar da tafsirin marece gobe daidai wannan lokaci 5 zuwa 6 a makarantar Mus'ab bin Umair da ke Gwiwa. Za mu kuma haɗu gaba ɗaya domin ya gabatar da tafsirin dare a sabon masallacin Imam Bukhari wanda yake ƙarƙashin gada Alo, ƙarfe 9:30 na dare idan Allah ya kai mu. Duka tafsiran sai gobe za a fara.
Yau shirye-shirye ba su kankama ba. Muna so kuma malam ya ƙara hutawa. Malam, muna maka barka da zuwa. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sa zaman ka a Sokoto ya zama zama mai daɗi, mai amfani, mai alkhairi, mai albarka. Ya sa za ka koma gida da kai da iyalanka da certificate na gafarar Ubangiji. Zunubanmu Allah ya gafarta mana, iyalanmu Allah ya musu albarka, Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu gama da duniya lafiya. Shugaban wannan ƙasa Allah ka bashi lafiya, ka bashi basira. Wannan ƙasa Allah ka yawaita arziki a cikinta. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم